Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Sana'a dai wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwa. Sannan masu iya magana kan ce na ƙasa ba kasawa ba ne. To inda kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a kwanakin baya mun zanta da wani bawan Allah wanda Allah ya jarabce shi da larura na rashin gani. Bai tsaya yana jira sai dai a bashi ba, sai rungumi sana'an sake-saken abubuwa daban-daban, inda ya shaida mana mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu. To a wannan karan kuma mun yi nasarar zantawa da wani daga cikin bayin Allah da Allah ya jarabta da larura na rashin gani, wanda shi ma bai tsaya yana jiran sai dai a bashi ba. Tuni ya rungumi sana'ar yin waƙa, wanda wannan sana'ar ta mai riga da wando, inda a ƙarshe ya kira da kowa ya rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Yahaya Usman sunana, amma kuma an fi sani na da Malam Yahaya Makaho. To ai ba za mu ce kusan ya nemi in zama ba, ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Amma dai tun da ka yi magana akan gefen naƙasassu ne, bari in tsaya iya ɓangaren da kai kake buƙata ka ji daga bakina. So su naƙasassu ba zan iya kiransu mutanen da ba su da kishi ko ba su da zuciya ba. Domin akwai waɗanda na san ba sa ƙaunar bara, amma tun da dole ta saka ba su da zaɓi sai sun yi baran nan, baka isa ka ce kasi ba ko kuma ka ce in sun yi bara ba su kyauta ba. Ba su san komai ba in ba ita ba, ba su da wata hanya in ba wannan ba, ba su iya komai ba sai wannan. Wannan abin kawai suka sani, bara. To baka isa ka ce musu su daina bara ba, ko kuma baka isa ka ce bara da suke babu kyau ba ko bata dace da su ba, domin ita kaɗai suka iya. Mahimmancin sana'a a gurin mutum mai naƙasa shine duk lokacin da mutum ya zama naƙasashe, to ya shiga cikin mutanen da za su zama masu zurfin tunani da kuma matuƙar haƙuri da abokan zama. Domin duk ƙoƙarin da za ka yi sai ka samu wanda ya kushe ka ko kuma ya ce maka ka gaza, duk da yake ɗabi'ar ɗan adam ce. Sannan ba za a taɓa canza maka fuska a siffa ko kuma suna a matsayinka na wanda za a kira naƙasashe ba. Sannan ba za ka taɓa yin wani abun da za a ce ba ka da matsala ba. Kawai duk sanda kai wani abu za a iya siffanta ka da naƙasan ma a kira ka a ce kai kai. Idan baka sana'a ka zama ma mutane liability. Kaga kana sana'ar ma darajar ka ba za ta cika 100% ba, ballantana baka sana'a. Amma iya wuya in kana sana'a baka jiran kowa ya baka. Na farko za ka bugi ƙirji ka faɗi duk abin da kake so a kowane lokaci. Babu wanda zai ce ni nake maka kaza, in kai kaza ɗin nan zan daina yi maka kaza, babu shi, saboda kana da sana'a. Idan kana da sana'a duk abin da kake so ma ranka shi za ka cire kuɗi ka yi shi. Wani ba zai ce maka oke abu kaza da kai da kuɗin nan bai dace ka yi ba tunda kai na ƙasashe ne kuma baka ake ya kamata kai kaza kai kaza, babu wannan lissafin in kana sana'a. Idan kana sana'a za ka fita lokacin da ka ga dama ne kuma ka dawo gida lokacin da ka ga dama. Ba za ka dinga tunanin in na tafi lokaci kaza ba masu kasuwa ba su ciniki ba, ko kuma yanzu masu kasuwa suna shirye-shiryen tashi ba zan samu kuɗi ba. Idan kana sana'a, in kana da 'ya'ya, martabar 'ya'yanka daban take da naƙasassun da ba sa sana'a. Sannan kana da damar da za ka sa 'ya'yanka kowace irin makaranta da ta dace, ko kuma kai kake ganin sun ya dace su shiga makarantar don samu ingantaccen ilimi. Idan kana sana'a, da taimakon Ubangiji duk wani abu da masu ido ko masu lafiya da kafa da komai suke yi, za ka iya bugun ƙirji ka yi shi don kai ma ba wani ke baka ba, business kake kana samu. Idan kana sana'a za ka tafi inda ka ga dama ka zauna, za ka bar gurin kuma lokacin da ka ga dama. Idan baka sana'a duk waɗannan abubuwan da na ambata babu guda ɗaya da zai zama da sauƙi a tattare da kai. So don haka sana'a a gurin mutum mai naƙasa tana da mahimmanci kusan fiye da kowane ɗan adam da ke yin sana'a.
Duba da cewa a kwanakin baya mun zanta da wani bawan Allah nan wanda bai gani, amma Allah ya bashi fikira yana aikata ko in ce yana yin sana'a wanda wani masu idan ma ba za su yi ba.
Wato bari in fara gaya maka illar. Illar barace-barace ba wai a gurin naƙasassun ma illar take ba. Shi illar baran gaba ɗaya tana taɓa martabar jinsin da suke wannan barace-baracen, kuma tana taɓa martabar addininsu, tana taɓa martabar al'adun wannan jinsin da suke barace-barace ko kuma wannan yankin. Wannan shine ma babban matsala. Domin in aka tashi gori ko aka tashi yada magana, za a ce muku ne dukkan kuma barata, ko kuma yankin can mabarata sun yi yawa. Kaga mabaratan fa daban suke, mutanen yankin daban, amma za a ce yankin mabarata ko kuma wancan yankin mabarata sun fi yawa. Kaga an taɓa abin, ya taɓa martabar addini. Za ka samu mutumin da ba addinin ku ko al'adun ku ɗaya ba, za ka samu mutum ya je gaban shi yana haɗa shi da wanda ku kuke masa bauta, shi kuma ba sa bauta ma wannan. Wannan ma taɓa martabar addinin ka ce, kuma taɓa martabar al'ada ka ce.
Za ka samu mutum ya je gurin da wanda zai tsaya gaban shi yana bara baya ganin darajar wannan jinsin ko kaɗan, amma ka je kana roƙon shi. Shi kuma roƙo, duk lokacin fa da ɗan adam ya tsaya yana roƙon wani ya masa wani abu, to wannan mutumin fa kai ka zama ƙasƙantacce a gurin shi. Don haka in na zama ƙasƙantacce, to dukkan jinsi na a ɓangaren a wannan matakin za su tashi, ba ni kaɗai ba ne. Wannan shine illar bara. Bambancin shine su 'yan kudu akwai tsananin ƙaunar junansu. Yau idan Allah ya jarabci mutum da samun ɗa na ƙasashe ko 'ya na ƙasashiya, suna tsayawa tsayin daka wajen inganta masa rayuwa ba tare da sun ba su sun je suna wahala ba. Ko dai gidaje ake gina musu wasu yankunan a aje su, ana ba su kowace irin kulawa, a koyar da su addini, addinansu, su koyar da su kuma ilimin da suke so su iya. Wannan shine abin da suke, don haka ba a ganin su a titina. Wannan kuma ana yi, wannan abin ya samo asali daga ƙaunar da suke ma junansu. Mu kuma sai ya zama a nan aka samu na ƙasashe, iyayensa ne matakin farko da za su yada shi. Su za su fara nuna masa da 'yan uwa, su za su fara nuna masa cewar ya fita ya je ya yi bara. Wannan shine zai sa ya samu abubuwa, har ma iyayen su dinga sa ran za a rage masu wahala kuma za a taimake su da wannan baran in aka je ana yi. Don haka maimakon a sa yaran makaranta a kula da su, sai ya zama ba a yi haka ba. Yanzu ma kai ya waye, an fara mai da hankali akan karatun da ƙasassun, iyayen suna ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu da kansu da yawa. Amma har gobe wannan ita ce matsalar da muke fuskanta. Domin yanzu a ƙarƙashin foundation ɗina, inda so samu ne, ina da list ɗin mutanen da za mu iya ɗaukar nauyin ci gaba da karatunsu. Akwai kuma waɗanda suke buƙatar a ɗauki nauyin matakin karatun na farko. So yau yanzu wa'innan yaran in aka kasa ɗaukar nauyin karatunsu, shikenan babu da su iya sai bara. Wasu sun fara karatun, amma wani lokaci da muka kai gudunmuwa a makarantar na ƙasassun, matsalar da muka gani kenan. Da muka je muka ce su waye masu buƙatar takardu, sai aka ce ai dukkan makarantar nan ma tana buƙatar takardu. Kaga kuma gwamnati ce ya kamata ta wadata wannan makarantar da takardu, amma ta kasa. Don haka yau da gobe in yaro baya gani ya rasa yunifom, bai da zaɓin da ya wuce ya je bara ya sayi yunifom. Baya da abinci, bai da zaɓin da ya wuce ya je bara ya sayi abinci. To ko mai lafiya ne yake karatu babu kuɗin da zai biya ma kansa buƙatun yau da gobe, akwai matsala, balantana mutumin da yake da nakasa. Wannan ita ce, su ne manyan matsalolin da muke samu arewa. A taƙaice in ka dunkula abin zaka ga kawai ƙarancin ƙaunar juna ce take damun mu. Sannan akwai mutumin da in ka taimake shi, kai ka san ka taimaki wanda ya dace. Misali, ka iske mutum akan titi a gosulo yana bara, kar ka ɗauka cewar duk abin da ka bashi zai bar wannan barar, amma ka samu mutumin da yake sana'ar ka ƙarfafa shi. Ita gwamnatin nan fa ta gina makarantu da ma'aikatu daban-daban da za a koyar da wa'innan naƙasassun. Me yasa an koyar da su ba a ba su gurin da za su yi aiki? Me yasa ba a tallafa musu? Me yasa ba za a ƙirƙiri wasu hanyoyi ba da za a killibce mutanen da suka koyi saƙa ko suka koyi sabulu ko suka koyi jakunkuna, su dinga yin wa'innan jakunkunan, gwamnati ta siya ta dinga zuwa ana zuba su ana sayarwa ma mutane?
Masu iya magana da makan ce kukan kurciya jawabi ne. Da fatan sauran al'umma baki ɗaya kowa zai rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya